Ma ya kasance wato ya yi umarni kan cewa ainihin wato duk wanda ya kasance ya samu wannan dama a kasance a wannan lokacin to ya taimaki Imam Hussein alaihi salam. To ala ayi halin, taimakon Imam Hussein alaihi salam wani abu ne wanda yake baya karewa ila yawmin qiyamah. Sawa'un ya zama kenan cewa eh mutum ya kasance raye a wancan lokacin, ya halarci lokacin rayuwar Imam Hussein, ko kuma a wanda suka zo daga baya. Tunda ya tabbata hadisi cewa wannan kadiya ta Imam Hussein tana da wani irin kuna da wani irin zafi. Hadisi yake harara, tana da wani irin ɗumi da kuna da zafi a zukatan mu'minai, wanda wannan baya karewa ila yawmin qiyamah. Haka ya zo a hadisi. Saboda haka batun al'amarin Ashura, batun ainihin wato tattaki, to wannan wani abu ne wanda ya kasance ila yawmin qiyamah ainihin wato baya karewa. To shine saboda haka tun farko su waɗannan ruwayoyi suna ainihin wato ambaton tabarrukan wa tayammuman wa bisharatan dangane da mahimmancin shi wannan batu, wannan al'amari wanda yake gaba gare mu, cewa ainihin wato al'amarin kadiya waƙi'a na Ashura, al'amarin wato Imam Hussein alaihi salam, to abu ne wanda ya kamata ya dace mu ba shi duk inda za a karkashe su kuma za a tarwatsa gawawwakinsu. To har Imam Hussein a ruwayan hadisi al-Islam yake cewa, to me zai kasance ainihin wato sakamakon waɗanda suka ziyarce mu? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ziyarce shi, wato shi kan shi ya halitta ko, ya ce wanda ya ziyarce shi hayyan wa mayyit, yana da rai ko ya rasu, da wanda ya ziyarci babanka, wato Imam Ali kenan, yana da rai ko ya rasu, da wanda ya ziyarci ka kana da rai ko ka rasu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana da haƙƙi a kaina gobe kiyama, duk inda yake in ziyarce shi. Hadisi ma ya ce ba wai kawai ziyarce shi ba, ya ce ai in kamu da damtsansa in cece shi daga zunubansa. To saboda haka za ka ga cewa eh wannan batu ne ainihin wato wanda yake da tarin muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ainihin wato ya zo a hadisi har wala yau cewa abin da ya shafi ihtimami da al'amarin Imam Hussein da ziyarar ainihin wato Imam Hussein, wato abu ne wanda yake da ɗimbin muhimmanci, wanda za ka ga cewa wannan zamanin namu akwai littattafai da yawa wanda aka rubuta, da yawa suna da unwani fada'il ziyaratul Imam Hussein alaihi salam. Hatta misali wannan zamani namu na abin nan su internet da su computer da su iPad da libraries wanda suke cikin na'urori irin su iShare, akwai littafi unwan da wannan unwani khusus ainihin wato fada'il ziyaratul Imam Hussein, ya kawo irin wannan abubuwa masu yawan gaske. A gani domin ya zo a hadisi kan cewa ainihin wato a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ziyarci Imam Husaini kamar ya ziyarce ni, wanda ya ziyarce ni kamar ya ziyarci Allah da al'arshinsa. Ko ba lura ba? Yake nuna mana ashe ziyartar Imam Hussein kamar ziyartar al'arshin Allah ta'ala. To ya to kaga misali shi ya halitta shi kaɗai ke da wannan matsayi wanda misali har yayi Isra'i da Mi'raji, ya je al'arshi da sauransu ko? To sauran mutane su ma an buɗe musu ƙofa albarkacin wane? Albarkacin Imam Hussein alaihi salam. Ko ba lura ba? To shine. To saboda haka